Yusuf.
Malam Jamilu.
Malam Yusuf.
Kai.
Me yake faruwa?
Wallahi kawai tunani nake akan abin da ke faruwa a wannan zamani. Gaba ɗaya in yara sun sauya. Wai ka ga mutum iya abu wai babba wai bai isa ya mai magana ba. Amma kuma kallon mutunci balantane ne ya nuna maka wai zai ɗauki abin da kake gaya mai.
Malam Yusuf, me kake son gaya mana?
Ba Malam Jamilu. Ka duba rayuwar mana. Yaro ne fa za a gan shi fa wai yaro a haife shi ku ci kashinsa, ku sha fitsarinsa, ya hana ku bacci tsakar dare. Yi menene ya taso shi ne can shi ne can ɗawainiyarsa makaranta mai amma iyayen kuɗi. Wai sai dai ku dawo ku da mai biyayya ba ku ku ce wane yi kaza ba sai shi ya ce a yi kaza.
Malam Yusuf.
Yayyinsa da ƙannansa da iyayen gaba ɗaya sun kuma ƙarƙashinsa.
Malam Yusuf, ba rayuwa bace ba. Kowa ya biya Allah ba shi zai wanke ba. Sai ka zuba mutane ido ba kawai.
Haba ma Jamilu. Kar da ka kasance a cikin mutanen da suke cewa in jifa ya huce kaina ya faɗa kan mutum.
Ha, ba wai haka ba ne ba. Ba kuma ina nufin haka.
To.
Yanzu abin da yake faruwa shine yaro idan ya maka laifi ka je ka samu mahaifin shi ka gaya masa. Maimakon ikirawa yaron ya mishi faɗa. A'a. To shi kuma sai ringa harassing ɗinka yana gaya maka maganganu, maybe ma kai ya ɗole laifin ma ya ɗora maka. So irin wannan dole shi kuma yaro ya ga wannan, to ya za ya yi tarbiya?
Ban tare numfashinka ba.
Ina jin ka.
Kada ka manta fa. Ubangiji ne ya sauko da aya guda.
Ina jin ka.
Yace yau da mu ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Hakika haka.
Ya ku waɗanda kuka imani, ku tsiratar da kanku da iyalanku daga shiga wuta.
Ba haka ne.
Ya za ka tsiratar da kanka daga wuta? Ka guji munanan abubuwa. Wallahi in ka tarbiyyantar da ɗanka ya tashi, wallahi tallahi kana gefe za ka zo suna tashi albarka. Wani a idonka, a kunnenka, wani kuma sai dai a baka labari, wani kuma baka taɓa ji.
To yanzu Malam Yusuf, menene mafita kenan? Ya kake ganin ya?
Mafita shine kawai kafin komai yara tun suna mutsi-mutsi ya kamata ka koya musu san junansu. Ma'ana wannan ya san sama da shi yake, wannan ya san na ƙasa da shi, ya zai tausaya mai. In na sama ya tausaya na ƙasa da shi, to shi ma na ƙasa wallahi in ya taso sai ya tausaya na sama da shi.
Haka ne.
Daga nan cikin ɗakun za a fara, kaga har cikin gida zai fito waje, kuma in yaro ya gina haka duk in na ije ya san na sama da shi, ya san na ƙasa da shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma abu na ƙarshen ƙarshe, mace ta gari. Da in ba mace ta gari duk wannan ba zai samu ba.
Eh to haka ne gaskiya. To Allah ya zaɓa
Ta gari za ta yi ma komai yau duk wannan abun ana yi da addu'a sai Allah ya dafa.
To shikenan.
Shine.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Abin da ya Amin amma.
Allah ya sa mu dace, amin. Kai shayin naka ma ya huce ma baka sha ba.
To ya ka
A matakin kowace rayuwa, ruhi yana buƙatar kyautatawa. Kuma daga shi ne rayuwa take samun jin daɗi. Hakan ne yasa da akwai wani matsayi da zan iya baki, to da bai wuce sarauniyar mata ba, saboda a yanayin bugawa ƙirjina ya wuce misali.
Dalilin so ne zuciya ke ‘yantuwa cikin kulawa da riritawa. So shine suturar kowane halitta. Daga so ne mulkin ‘yancin rai da farin ciki yake gudana. Tsakanin alƙal marratain. So shine alƙiblar rayuwar soyayya da kyautatawa da'ima.
In dai ku haka ne, ya kamata mu baki kulawar da ba ta da yankewa.
Lallai kuwa ina ganin kamar na yi ma sauran mata wayo saboda ga jarumin namiji a gabana.
Ƙwarai kuwa, domin ni ɗin mallakin ki ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mafarki ne haka? Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne.
Man Jamil, ina za ka kake ta sauri haka?
Wallahi sauri nake yi.
Ina zuwa haka?
Wallahi kasuwar duniya za ni, mai aikin ce ta ake ni sayan goruba.
Gome?
Riba.
Go.
Riba.
Gaskiya ne abokina, to kuma yanzu kai duk yaran gidan kai za ka siyan goruba har kasuwa?
A to ai ni ya kamata in je da kaina, ai zuwa da kai ya fi sako.
A'a, kawai dai ka ce mana kada ka zo mijinta ce, kawai abin da za ka ce.
Na zama ni kanta ce ne ma.
Kamar ya?
A to ya za a ɗauko ta a sukun da guduma ba ni ita amana ta kuma ce ta a yi magana in kaga za kuma ce ne zan abin nan. Baka san me Allah ya ce ba ma, rijali qawwamuna minan nisa'i.
Gaskiya ne man Jamil.
Komai wani yanzu ne zan mata.
A ka riga ka kare.
To ka gani?
Shikenan abokina.
Yanzu dai ba abin da zan to maka da shi.
A'a, ni alhamdulillah. Na gode.
Da an to maka da ko rake ne dan na san lokacin rake ne.
Alhamdulillah, na gode, na gode, alhamdulillah. Na gode. Na gode. Man Jibil, miji na gari, mutumin kirki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ƙawata.
Yawwa, ina kika shiga haka nake ta faɗa sallama.
Wallahi ina cikin ɗaki a zaune. Sannu da zuwa. Zauna. Gaskiya kin mun ba zata ba.
Allah na.
Ƙawata kenan. Wallahi tallahi dama yanzu nake batun ki a zuciyata kuma sai ga ki kwatsam kin zo min.
Wani tunani na kuma inda kika mai shi da ni tamkar wata bola?
Da Allah ki yi haƙuri, insha Allah zan gyara gaba. Ƙawata, ba wannan ba ma, ina so za ki raka ni wani guri ne yanzu.
Ina kuma zan raka ki?
Tunda nake a rayuwata ban taɓa jin namiji mai daɗin murya kamar sa ba, da kalamansa suna ratsa zuciya matuƙa. Gashi da kwarjini.
Wai ke, kina cewa zan raka ki, sannan kuma kina min zancen wani daban, wai shin ina ma zan raka ki ne?
Ina so za ki raka ni wurin wanda shine dalilin sila haɗuwa ta da shi.
To shikenan, ba matsala. Yanzu ki tayi ki shiga ki shirya sai mu tafi ko?
Ba damuwa. Bara in je in ɗauko mayafina sai in zo mu tafi.
Okay, to shikenan. Kar fa ki zauna ki
Saboda haka nake son. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya aiki?
Wallahi ya dan fita amma yanzu zai dawo. Ya dan guri ki zauna nan sannan zai dawo.
Mun gode.
Aisha, ku ne a gari yau? Gaskiya ne, ya garin to al'amura?
Alhamdulillah, ka ga dama yanzu muke zancen lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Na ganki na ga labari fiki fa.
Tun da gani sarkin labari ba.
Haba, ke kin fa kuma labari, a kuma sai dai ta ganki ta ƙyale ki wallahi. Ko ba haka ba ne?
Ni ga baki ɗaya raina ne a ɓaci, tun ɗazu muke zaune a wurin da muna ta faman jira.
Da Allah afuwa. Ban sani ba. Kuma kin san Allah ma baya kama bawa da laifin da bai sani ba, ko ba haka ba?
Ni dai ba wannan ba ma. Ina abokin nan naka wanda na gani ranar nan tare da kai da shi?
Me yake nan fa?
Nasir.
Nasir wani ɗan dogo haka ko?
Dan ba dan Allah na so ka bani.
Me zaki da nan ba?
Kawai dai za mu zo mu gaisa.
A ke wallahi bai da ke ba Aisha. Gaisuwa kawai. In ya zo zan kira shi, zan kira ki sai ku zo ku gaisa da shi.
A'a, ni dai yanzu kai haƙuri ka ban number.
To shikenan, in ce wari ma ji. Kawo wasan ne nan ba ne. In ma ba a gaya mana ba ai za ta zo ne.
Na gode sosai. Mun gode fa.
Madalla. So, Hajiya, mun gode ko? Madalla. Masha Allah.
Ya ne abokina, ai aka yi ne, me labari ne?
Ah, yau garin ne nake gaya ma kawai daɗinsa nake ji.
Daɗi kuma abokina.
Wallahi garin yayi daɗi.
Sa na ganka wani face wallahi, amma dai ka dube ni ba da gani na ka san ina cikin wani yanayi.
Wallahi Allah. A wallahi, come on da Allah.
Wallahi inda ka san ruwan zafi ake zuba min a jikina haka nake ji na.
Ni wallahi ba wani kawai ni ganin nake na ganin ka nake kai ma dumu dumu cikin jin daɗin farin ciki nishaɗi kawai.
Allah wallahi. Awa da Allah. Wallahi ba wani daɗi abokina, wallahi zuciyata an ka ji tafasa da take yi sai ka yi mamaki.
Eh. Waya haka?
Ina ga duba mana kai da gani na, ni fa yanzu fa jira nake kai a ce cas in ce ar.
Za ta yi godiya Ubangiji ne baka da in baka ba za ka ce an ganka a wannan.
Me ga ba abokina, ni za ka kalla ka ce wai haba da Allah, ya kake min irin wannan ne? Kai fa ka saba min irin wannan fa dama.
To in ba haka ba ya zan ganka a wannan yinin ka ce wai kana cikin wani kaɗan yanayi.
To sabon tuba ne ni ko me?
A ya zan ce ma sabon tuba.
To in ba haka kake nufi ba, me yasa za ka yi min haka?
Allah ku ci zuciyarka. Ni na ganka ne cikin nishaɗi kuma ka ce ba haka ba.
Amin amin amin, zuciyar ta nake so ta huce dama ai.
Ai dole ba abokina. Allah na dan dai dan sirka da godiya Ubangiji al'amuran. A gane ai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. A
An wani lafiya?
Aka yi ne abokina?
Abubakar ka garin ne?
Gaskiya na ji daɗin ganin ka wallahi.
Allah.
Wallahi Allah.
To ya ake ciki a garin?
Ka san fatin ɗazu nake tawa garin neman waya kawai ta ce ba ta tana gida, shi yasa ban same ka ba.
Ayya. To Allah ka san mutum a yanda ya gan shi to ana kawai
Ka san fa dare yayi fa akwai eh mana.
Ƙwarai ba ku, ai dai ka gan shi ka san
labari ne mai daɗi. Shi ne ai
Allah yi zuwa abokina.
musamman ma ka
labari ne mai daɗi ai.
Ka san an jima in magariba ta yi za ka yi wanka za mu je akwai zuwa gurin nan fa.
Wani ku kenan?
Yawa. Gurin yarinyar nan mana, ka san ta ba lamar ta mun yi magana da ita.
Oh.
Ka san ai ya kamata a je a ɗan leƙa kuma.
Ai kai dama aboki na ko duk sanda aka ganka kamar kumbo kamar katanta.
Kamar ya, to in babu rai me amfanin zuciya abokina?
Gaskiya ne wannan, kamar inda ita rayuwa cikin kaɗaici kamar mutuwan zuciya yake.
Misalin a cewa masoyi ne abokina, ga dole rayuwa ta kuntata.
Ƙwarai kuwa, dan soyayyar masoyi ita kanta soyayya ce.
To shikenan, a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta.
Ai ina gaya mai ai.
To shikenan abokina, sai na kira ka, amma ka gaya masa ƙwarai ku za ta hura dan har sai ta masa maganin sanyi ma.
Okay, so shikenan ba damuwa. To, na goge nan ba damuwa. Zan amma ai ya ma ji kansa ai. To kai kaji.
Haji, kuma kai ma dai kana ba kanka wahala wallahi.
Za ta hura.
Wallahi kana ba kanka wahala.
Ba mutum bai kai wahala ba ne.
Ba ku je ku ta yi, ku ta yi.
Muna son mu samu mu shiga daga ciki ne ko ba haka ba? Tunda Allah ya taimaka abin nan.
Ku ta shafa wannan. Mu yanzu ta aljihun mu muke yi.
Nake so.
Wai me haka ne?
Haba Nasir, shi fa so farin mayafi ne da yake suturta zuciya da ƙanshin turare. Ka sani Nasir, na kasantar da kaina baiwa a gare ka domin yi wa zuciyarka hidima. Ka sani Nasir, nasarar kowace zuciya shine ta samu kyautatawar da za ta zo mata da sadaukarwa. Amma ni na sadaukar da rayuwata a gare ka domin farin cikinka kai kaɗai. Kar ka mai da ni akuyar ware, Nasir. Soyayya ta a gare ka a bayyane take kuma gaskiya ce.
Dakata, kar ki ƙoƙarin tirsasa ni wajen bayyana kinki a madadin su, domin ƙirjina ɗauke ke da soyayyar wata wacce ba ke ba.
Nasir, Nasir.
Ya dai? Kawata, kin ga ƙawata, tashi. Wa me yake faruwa ne ƙawata, ki gaya mun mana.
Ba ƙawata. Wai shi so wani yanayi ne da shi wanda na kasa gane mishi. Duk ta yadda nake kallon sa sai ya zama a cikin duhu.
Kin ga ƙawata, ba haka ba ne. Shi so alfarma ne kuma rahama ne. Shi ne hasken da yake bawa idanu jagorancin gani. Kuma shi yake wa zuciya matsayin sarauniya. So ne yake maida sansan jiki bayi. Da gaggawa yi wa zuciya hidima. Cikin kowane hali na farin ciki.
To kenan ƙawata, da alama na rasa wannan matsayin ne. Shi yasa zuciyata take neman mutuwa.
Kinga, ki daina faɗin haka Aisha. In Allah ya da za mu samu wuta.
Na gode ƙawata, na gode sosai.
Assalamu alaikum. Abokina. Garin ne.
Lafiya
lamura. Alhamdulillah, fama da mutane.
Wallahi gashi nan muna sai.
Kwana da yawa.
Wallahi ka san abubuwan
Wallahi ba yawa. Ko ka kai neman mutane ba ka daina?
Abu ayyuka ne suka yi yawa.
Ni ma na zo shiga ne da na bokan ce bari zo mu gaisa.
Gaskiya ka kyau.
To Allah. Ni ko da ma ina sai mutum wani kai. Akan wannan yarinyar Rukayya. Rukayya dai.
Me kuma ya faru?
A Rukayya dai da ka sani dai kai ka kare na hankali ma aka ce wani mai kuma ya faru.
Abokina ba ka da dama zo da ka tarewa. Yanzu dai bari ƙarasa masa in ya so ma yi magana.
Shi ke ba da. Bari jira ka nan.
Abokina ke.
Abokina yake da. Ne ba magana kai ce wani mu zauna ko to mun zauna ina ki to mun san labari.
Ni fa ba komai ne tsakanina da Rukayya ba. Wallahi kawai tausayin ta nake ji.
Wani irin tausayi? Ka kawai ne irin mutum ne dan Allah. Duk abokan ka duk unguwan nan ba ni musun yarinyar san ka take ba, ba wani sun da san soyayya. Me za ka ce wani tausayi? Kawai ka tsaya. Kawai ka ce ba ka san yin komai a kai.
A'a. Kai ma ka san bai da zai na koya maka wani abu.
A ai kuyo ga can.
Ba ai ba. Kawai gaskiya. Kawai gaskiya na tausayin ta kawai nake ji.
Kuma za a yi Sai ne ga yarinya bare ne Allah. Ta zo tana son ka tana ma so kayanta da Allah amma ka tsaya kana wani shi. Shi kenan ni bari shi kawai.
Shikenan.
Ko ka bar zancen. Allah kai mu.
To shikenan. Sai mun haɗu. Ma a ta area.
To ma.
Bara in koma bakin aiki.
To.
Kai ma tura.
Sha zo nan. Ina son yin magana da ke, ɗan zauna a nan ma. Na da kishin kishin ɗin alaƙa tsakanin ki da wannan gayan nasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, wani Nasir ɗin kuma?
Yi min shiru, ba zai kyautu dogon magana, dan haka da kyau sai babu ki babu shi. Domin kin riga kin san ginin namu akan doron da yake wajen hukunci. Kin sani ko kotu bata kai mu doka ba. Kin ji dai ko? Kin ji? Ina fata kin ji abin da nake gaya miki. Yawwa.
To shi ke yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Insha Allah haka ba zai ƙara faruwa ba. Allah ya huci zuciyarka.
Tashi ki je.